Kada ku sake ku ce ban gaya muku wannan magana ba. Na fita, na fita daga haƙƙinku, maza da mata, ku biyo ni ku ji. Kada ka sake idan ba a gayyace ka ba ka je a gayyace soɗi. Wallahi sai ka dawo ka yi da na sanin wannan abin da ka aikata, domin halayya ɗan adam ce. Idan ba shi yake da buƙatan ka ba, idan ka kai kanka za ka sha mamaki. Shawara ta biyu kuma, a matsayinka na ɗa namiji, kada ka sake a ce kallari da wani ne zai maka abu. Ka dage ka koya da kanka, ka yi wa kanka ko kuma ka nema wa kanka. Wannan kuma shine solution. Mata, ina jan kunnen ku. Abu na farko, mata, kada ku sake ku zaƙe a media. Ke ce can, ke ce can, kamar zarzar zarzar, sai ka ce wadda ake jona mata shokin. Ki ba a hankali, ki ba a sannu. Duk abin da zaki posting ya kasance mai mahimmanci kuma mai amfani, wanda zai amfana da yan uwanki mata ko kuma maza. Sabanin haka kuma zaki ga result mara kyau. Sai shawara ta biyu, kuna ta fitowa wannan satin kuna ta maganganu cewa maza sun daina auren yan media, wa mutuwa da sai dai su je kawai su ɗauko. Ke da a tunaninki wanda kike burgiya ya je comment section ya rubuta miki "You are cute, you are favorite, fantastic, marvelous, jakash", gashi nan dai kalmomi har da na Indiyanci zai riƙa rubuta miki, a tunaninki aurenki zai yi? Ko kuma so yake irin son ki yake, irin yadda yake yi wa son budurwarsa wadda yake so ya aura? Mark my word. Sai kuma shawara ta ƙarshe ga maza da mata ga baki ɗaya: baki da gashin wance, ki ce za ki kitson wance, ba naki ba ne. Malam, in ruwanka bai isa alwala ba, maza kenan, to ka yi taimama. A ƙarshe kuma ne muku barka da Juma'a.